أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ci gaba da karatuttukanmu na mu'amalat, mun tsaya a inda muke kawo sharuɗa wanda sai mutum ya cika su ne za a iya a yi siye da sayarwa da shi, za a iya a siya a hannun shi ko kuma za a iya a saida a hannun shi. Akwai al'aqlu war rushd, ma'ana hankali. Sai idan mutum ya kasance yana da hankali shine za a iya a siya kaya a hannun shi ko kuma za a iya a saida mishi wani kaya. Ma'ana mu'amala ta kasuwanci, cinikayya, ba zai yi a yi da wanda bai da hankali ba. War rushudu, sannan kuma sai ya kasance ya san me yake yi, ma'ana zai iya kyautata mu'amala. Idan aka ce kyautata mu'amala, zai iya sanya komi a gurbin shi, zai iya sanya komi a inda ya dace. To sai ya haɗa waɗannan abubuwan sannan ne za a iya a yi cinikayya da shi. Fala yanfuzu tasarruful majnuni, tasarrufi ma'ana mu'amala ta mahaukaci wanda bai da hankali, idan aka kulla cinikayya da shi to wannan cinikayyar bata ciniku ba. Ma'ana duk cinikin da aka yi da wanda bai da hankali, majnuni kenan, ko kuma wanda bai iya kyautata ba, zai iya sanya komi a guraren da ya kamata ba, to wannan cinikin bai yiwu ba, ma'ana dole zai tashi, bai inganta ba. Walau kana idwariyan, ko da kawai ya kasance idwari ne, ma'ana wani lokacin yana da hankali, wani lokacin kuma bai da hankali, kamar taɓi haka, taɓaɓɓe ne, kiɗin girbi, ya zama wani haka haka dai gashi nan, yanzu zai iya tasarrufi lafiya lau, hankalin shi na nan, zuwa an jima sai kuma kaga yana tasarrufi na marasa kan gado, na marasa hankali. To waɗannan mutanen su ne ake ce mai idwari, ma'ana taɓi, abin nashi bugu bugu ne, haukan nashi. To ko da mutum ya kasance idwari ne, ma'ana ya kasance taɓaɓɓe ne, sama sama ne hankalin nashi, to ba zai yiwu ba a yi cinikayya da shi, a siya kaya a hannun shi ko kuma a saida mushi. Hali jununihi, a daidai lokacin da yake wannan haukai, ma'ana daidai lokacin da iskar ta buga mushi, to a wannan lokacin ba zai yi a yi cinikayya da shi ba, sai dai a zaɓi lokacin da yake a cikin hayyacin shi, yake a cikin hankalin shi, a wannan lokacin ne za a iya a yi amfani da shi. Wala fi zimmatihi, hakanan kuma mahaukaci ba zai yi ka biyo shi bashi ba, kuma hakanan mahaukaci ba zai yi ya bi ka bashi ba. Ma'ana ba zai yi ka bi shi ba, zai yi ya biyo ka ba, sannan ba zai yi ka siya kaya a hannun shi ba, ko ba zai yi ka saida mushi kaya ba. Dole a haƙura da mu'amala da wanda bai da hankali. Wa kaza la yanfuzu tasarrufu safih, hakanan tasarrufi ko mu'amala ta mutum dolo haka, wanda bai da wani tsayayyen hankali, wani dai garma garma haka, shi ma ba zai yi a cinikayya da shi ba. Fi malihi au zimmatihi, ma'ana ko da kawai ya kasance a cikin dukiyar shi ce wadda ya mallaka, amma ma dama hankalin nashi ya zama wani bugagge bugagge ne, to ba zai yi a cinikayya da shi ba, ko da kawai dukiyar tashi ce. Hakanan ko ba zai yi karanta mushi wani abu ba da sunan ka biyo shi bashi. Hakanan ma ba zai yi ka karɓi wani abu daga hannun shi ba da sunan ya biyo ka bashi ko karanta. Duk wannan ba zai yi ba. Illa bi izini waliyihi, sai dai idan waliyin shi ya ba da izinin a yi mu'amala da shi, to a wannan lokacin za a iya yi amfani da wannan izinin a gudanar da mu'amala da shi. Amma idan waliyin shi bai ba da izini ba, to wannan ba zai yiwu ba. Au ijazatihi, ko kuma ya yadda cewa ga wani nan mu'amala ta kaza a yi da wani, to a wannan lokacin za a iya a gudanar da mu'amala da shi taɓaɓɓe, ko kuma a gudanar da mu'amala da wanda haukan shi bugu-bugu ne, ko kuma a gudanar da mu'amala da wanda shi bai ma da hankalin kwata-kwata, sai idan waliyin shi ne ya ce a yi mu'amala da shi. To kaga yanzu da izinin waliyin shi ne ake yin mu'amala. Alwilaya, abinda ake nufi da wilaya, tunda mun ce ba zai yi a gudanar da mu'amala ba ko a gudanar da kasuwanci da wanda bai da hankali sai da izinin waliyin shi, to wane ne waliyi ko menene waliyanci? Alwilaya fi mali tifli, shi waliyanci a cikin dukiyar ƙaramin yaro. Wa kadhalikal majnun, Hakanan ma kuma ga mutum wanda bai da hankali, wasafe, hakanan ma ga taɓaɓɓe, bugun shahu, wanda hankalin nashi sama-sama. Idza balaga, idan ya zama na sun balaga, ma'ana ya cika shekara 15 idan namiji ne, idan mace ce ta cika shekara 9, ko kuma gashi mai ƙarfi ya fito mishi a tsakanin cibiyar shi da al'aurar shi, ko kuma idan mace ce ta fara al'ada. To idan ya zamana sun balaga, sun kai wannan matakin na rayuwa, waliyancinsu kazalika lil abi wal jaddi lahu, waliyancinsu yana a hannun baban shi. Ma'ana mahaifi shine yake zama waliyin mutum a rayuwar shi, ko kuma kakan shi, kakan kuma ta ɓangaren uba. Ma'ana waɗannan mutum biyun su ne suke zama waliyan mutum, ko dai mahaifin shi wanda ya haife shi, ko kuma kakan shi wanda ya haifi baban shi kenan, wanda ya haifi mahaifin mahaifin shi, su ne suke zama waliyan shi. Fa in fuqida, idan aka rasa baban sannan kuma aka rasa kakan, ma'ana ba su raye, Allah ya ɗauki abin shi, falyaqum min qibali ahadihima, sai wani daga ɓangaren mahaifin nashi ko daga ɓangaren kakan shi sai ya tsayi da waliyancin nashi. Ma'ana da asali baban shi ne waliyin shi ko kakan shi. To amma idan Allah ta kasance baban nashi baya raye, kakan nashi shi ma baya raye, to wani mutum wanda yake da dangantaka, ma'ana ko ɗan uwan baban shi wanda da ya fito daga ɓangaren mahaifin shi ko ɓangaren kakan shi, to su ne za su tsayi kuma yanzu da waliyancin shi. Fa in fuqida aidan, sannan hukuncin Allah maɗaukakin sarki yana iya ya kasance ta ɓangaren mahaifin nashin kuma ba za a samu wanda zai tsaya mai ba, ko kuma ta ɓangaren kakan su ma ɗin ba za a samu ba, Allah ya ɗauki abin shi, da hakan za ta iya faruwa. Falwilayatu lil hakimu shar'i, to a wannan lokacin idan aka rasa baban shi, aka rasa kakan shi, aka rasa wani daga ɓangaren baban shi, aka rasa wani daga ɓangaren kakan nashi, to sai ya zama hakimu shar'i shine zai zama waliyin shi. Ma'ana idan zai yi wani abu sai dai a nemi izinin hakimu shar'i, sannan za a gudanar da mu'amala da shi. Wa amma safi, amma shi kuma dolo ko sakarai, wal majnun, haka nan ma da mutum mara hankali, allazani arada alaihi masafuhu wal junun, wanda wannan wawancin ko wannan dolancin ya zo musu ne daga baya, ko kuma wannan rashin hankalin, haukai, ta zo musu ne daga baya, ba'adal bulugi, bayan sun balaga. Ma'ana sanda suna ƙananan yara lafiyar su ƙalau, ba su da wata matsala, amma bayan sun balaga, sun cika shekara 9 ko kuma shekara 15, sun kai wannan matakin, sannan sai haukar ta zo musu. To a nan guraren falwilayata alaihima lil jaddi wal abi, shi ma a nan guraren wilayansu tana akan babansu ko kuma kakansu, bitawafiq ma'al hakimu shar'i, haka nan da haɗin gwiwa tare da hakimu shar'i da babansu da kakansu, ma'ana guda uku a nan guraren su ne za su haɗa gwiwa wajen kula da wilayarsu, su ne waliyansu, alal ahwad wujuban, a bisa ihtiyadi na wajibi. Ma'ana cewa ba wai wani mutum ba ne ba, ko yayanka ko dan uwan innaka ko dan ko kaza ko wane ne ko menene, ba su ba ne ba suke tsayawa waliyin mutum. Babanka shine zai zama waliyinka ko kakanka, idan babu sai wani daga ɓangaren mahaifinka ko daga ɓangaren kakanka, na ta ɓangaren ƙaramin yaro kenan. Amma mutumin da bayan ya girma ne sai haukar ta zo mishi, ko kuma sai bayan ya girma ne ya zama dolo, ya zama sakare, to a wannan lokacin ko baban shi ko kakan shi tare da haɗin gwiwa ta hakimin shar'i su ne za su iya zama waliyan shi. A nan guraren za mu dakata. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi a tayyibin tahirin.